Kamar yadda kuke gani, wannan zanga-zanga ce wadda al'ummar karamar hukumar Faskari suke ƙoƙarin gabatarwa a halin yanzu sakamakon matsala ta tsaro da take ainihin addabar wannan yanki, wannan ainihin yanki namu na jihar mu ta Katsina. Al'umma ne nan, kamar yadda za ku gani, ga masu mota nan sun bi sun yi layi sun cushe, babu inda jama'a za su tafi. Sannan ga wasu masu motoci nan sun bi sun dan faffaka bisa ga ainihin jama'a da suke gabatar da wannan zanga-zanga da babu hanya haka da sauransu. Bayan da kuke gani, ainihin wannan su ne ainihin abubuwan da suke faruwa a nan cikin gari, inda matasa suke ta gabatar da wannan ainihin zanga-zanga da sauransu.
Suka ba kashewa kawai ake. Gwamnatin mu bata ɗauki mataki ba. Babu abin da ya faru.
Wani irin mataki kuke so a ɗauka yanzu da Allah?
Yanzu mataki muke so a ɗauka. Yana ji. Yana ji. Kwana a saman soro ko mu kwana daji. Ba ma kwana a gidajenmu. Yanzu ga firamare na kaf ta cikin gari, ko yanzu inda za a je a gani gane.
Yara ma sun san halin da ake ciki.
Na ɗauka duka gaba ɗaya. Ainihin wannan duk suna ɗaya daga cikin motocin da suke suna a kan hanya a jibge sakamakon rashin hanya da masu zanga-zanga suke yi. Amma duk masu motoci ne da suka faka, wanda wasu suna daga wani gari sakamakon rashin hanya.
Da iskar ɗan jarida ne.
Kamar yadda ake gani nan, motoci ne sama da motoci 10,000 wanda ba su da hanyar wucewa sakamakon wannan zanga-zanga da cushewa da ainihin titi tun daga 'Yan Kara har zuwa Funtuwa.
Masu tahowa ga masu shiga.
Nan muka kari kuma nan za mu ci na rana.
Sai ya yi ƙasa kuma. Kamata ya mu koma nan, mu koma daga can farko.
Nan mu haɗa shi.
Ai hoton Buhari ma ya kamata.
Akwai jami'an tsaro ma a gurin. Ne shugaban mu dai, ai ya kamata a ce mun samu. Ba ƙaramin bala'in gosulo da a haɗa ba ko yanzu aka shiga wannan. Wallahi. Na gode.
A sauke Masari! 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 A sauke Masari!
Zo suka addabe mu. Rabon mu da mai bacci tun cikin azumi mai gida. Wannan mutane sun zo sun addabe mu. Kai da matarka mai gida, a zo a hana ka ka kwana gida. He ka je ka samu idan akwai kabewa cikin gidanka, ita za ka tona ka shiga ka kwanta. Kana da matarka sai dai ka haye saman soro ka kwana. Kana da matarka mai gida sai dai ka je cikin gona mai gida ka kwana. A zo a kidnapping ɗinka a ɗauke ka a ce sai ka sai da gona.
Ko jiya mutum 57 haka aka kashe mana.
A zo mai gida a jiya garin nan mai gida, jiya garin nan mai gida kullum sai sun yawa.
Mutum 40 suna asibiti, mutum 16 suna hannun kidnapper.
Salamu alaikum.
To yanzu me kuke so kenan dangane da abin da ya shafi shugaban ƙasa?
Muna gaskiya shugaban kasa abin da ya yi, maybe wasu suna ganin lahin shi, wasu kuma ba su ganin lahin shi. To amma ya kamata a ce ko ina kana ganin, ka duba jihar Bauchi, abin nan ɗinsu, gwamnan su da shi adda za ka gani bindiga da alataye zuwa tana zuba jikin shi, da shi ake hita a je a yi a ga an.
Da shi ake fita.